To jama'a, bayan wancan damben da aka haɗa, ga kuma dambe na manyan 'yan dambe, wanda wannan fuskoki ba fuska ce wadda ba a santa a duniya ba, an riga da an san waɗannan fuskoki. To su ma za mu ji daga gare su akan abin da suka taro wa magoya baya gobe akan shirye-shiryen 'yan kware-kware ƙaramar gasa da aka sa gobe a Gwagwalada domin aiwatar da wannan dambe. Za mu so mu ji daga bakin su.
To, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, ni ne wanda ake kira da Abba Dogon Sisko, wanda ya fito daga ɓangaren kudu. To ina godiya da Ina godiya da wannan dambe da aka sa mana, wanda za yin Allah kai mu gobe ranar Lahadi kenan, ko ba haka ba ne ba?
Ƙara magana.
To kowa ya san damben mu ba keja. Ba keja, ba magana keja, faɗuwa ɗaya ce, ko ba haka ba ne ba? In dai mun fito dambe, mun fito dambe, duk wanda ya sani ya riga ya sani, ko ba haka ba ne ba? Sai dai mu roƙi Allah, Allah ya ba mu sa'a, amma ba duk wanda ya zo goben Allah da zai kallo alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda suka sani muna yi ɗin nan, za mu ƙara yi alfarma Annabi Muhammad. Muna kiran supporter na kudu da na arewa da na gurma ɗin, saboda ba wanda baya ba mu, kowa yana ba mu. Sai dai mu ƙara cewa Allah ya ƙara ba mu kowa asiri, ko ba haka ba? Allah ya taimaka mana, Allah ubangiji ya kai mu gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ku Bagon Mansa na tare da Babu 'yan sanda. To, gobe dai an shirya wa 'yan kallo wasa. Don haka mu kuma 'yan wasa mun shirya. Don haka ba abin da za mu ce da mu goya ba, muna kira 'yan kallo na nesa na biye biye ne. Mu da kun san mu ne dai a biye, to yanzu ga mu kuma Gwagwalada. Don haka muna kira da 'yan kallo, muna nan gobe akwai dambe fa. Akwai dambe, sai ma wanda ya zo ya gani. Don abun ya wuce faɗa. Sai dai wanda ya zo zai ga iya dambe. Muna a shirye muke, Allah ya kai mu gobe da yadda lafiya damben sa. Ina ma kowa da kowa fatan alheri.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ga fuskokin wayannan 'yan wasa dai, masu kallon mu na faɗin duniya, wannan shine wasan da muka ɗan shirya ƙwarya-ƙwarya tsakanin kudu da arewa a nan Gwagwalada, idan Allah ya kai mu gobe da safe, damben Lahadi. Sannan kuma a yanzu za mu ƙara ɗora muku wannan, muka mun ɗan waro kaɗan daga cikin wasannin da muka shirya muku wanda za a yi gobe a Gwagwalada. Wannan damben ma akwai Dogon Cisco, shi kuma wanda zai yi wasa shi ma gobe idan Allah ya kai mu, da shi da Bahagon Sanin Gidan Ɗan Kande a nan Gwagwalada. Kaɗan kenan daga cikin wasannin da muka shirya, mun ɗan nuna muku kaɗan bayan sauran wasannin da za mu ɗora kai. Wayannan kaɗan ne, sai dai ka zo mai kallo, sai ka zo. Saboda haka a bibiye mu, a kuma ci gaba da bin mu domin mu nishaɗantar da 'yan kallo na faɗin duniya. Salamu alaikum.